Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Ita ce ko? Ita ce. Muke yana.
Ni wallahi na zo ganin gari ne. Ban gama ba ma ido na abinci ba.
Za ki shiga mota mu tafi ko sai na saba miki tukunna. Mu je. Ba ba. Banda rigima irin taki. A ce mutum ya ta yawo a cikin kasuwa sai ka ce mahaukaci.
To dama idan na gama yawo zan koma gida.
Ko kuma ki tsinci kanki a hannun 'yan yanka kai ba?
Yankan ka to dama a ƙauye an ce mana wai duk abin ne ana yankan kai.
Ai ko su ne ko ina suke yawo a cikin gari. Nan da na saka maki siyan kai.
To ni sai shi kenan sai a mai da mutum kamar ragon sallah? Ni wallahi babu mai yanka mun kai.
To idan mutum ya mai da kansa ragon sallah ya za a yi? Ba sai dai su karasa shi ba?
Fitsari nake ji. Fitsari nake ji wallahi zan yi fitsari.
Aka mi
Fitsari zan.
To tsaya, dakata, dakata.
Kai, sanyi har cikin zuciya na. Aro mun.
Guda nawa?
Dozen. Dukan nan ka haɗa min ɗaya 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 ɗaya.
Wai tsaya, lafiya? Kai. Ke dai wallahi na lura baki taɓa wayewa ba, da Allah ki dubi jikinki.
Me na yi? Eh, ni ba ƴar birni ce fa yanzu. Kuma waye ya ci kaka rena min hankali. A kawai. To.
Haka ne mana. Dama ba wahala ka ɗauko mutum daga ƙauye ka kawo shi birni, amma cire ƙauyen a tare da shi shine aiki.
Zan iya daina shan tsotson hannu.
Tend to the birds.
Alhaji, barka dai. Barka da dawa, Alhaji.
Da barka ne.
To, ranka daɗe, a dai Indo ta samu.
An ce maka na bata ne? Ha?
Allah sarki.
Menene?
A'a.
Kai raba kanka, kai raba kanka, kaka sake kiran sunan matata ga tsiyaka. Ni nake da ikon yin wannan a nan gida. Yadda nake uban gidanka haka take uwar gidanka.
Allah baka haƙuri.
Daga yanzu ka ce mata anti.
Anti.
Allah ya isa, ni sunana ba anti ba. Sunana Indo. Kaka ce mini anti.
To.
Ka kira ni Indo, Indodo.
To, ga dai yalla bai dai gashi nan kusa.
Indodo sunana.
To, shi kenan Indororo.
Zo ka wuce.
Indororo Indo. To, shi kenan. Shi kenan ranka daɗe. Malam. Kaga ita ta bani kuma shi kuma ya kaɗe ni.
Barka da An zo lafiya?
Na gajiya. Lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yawa. Bismillah, bismillah sai mu.
Alhamdulillah. Muna tashi daga majalisi sai na ga ko gida bai kamata in shiga ba.
Na'am.
Ya kamata in amsa gayyatan da kai man. Domin Malam Salisu ya gaya man dama kana da bukatan gani na. Sai ya nuna min cewa lalle ko iyalinka ne suna da bukatan a ƙara musu ilimi daga inda suka tsaya. To sai na ga abin yana da muhimmanci ƙwarai.
Haka ne. A zahirin gaskiya ba ta ma taɓa yin ilimi ba. Abin da nake so shine ka ɗauka cewa kamar jariri ne da aka haifa za ka fara karantarwa tun daga farko.
Allah akbar.
Wannan babu damuwa Malam Nura, za mu iya ƙoƙari mu ankarar da ita kuma in zaburar da ita ga sanin muhimmancin ilimi da amfanin da ilimi ke da shi.
Alhamdulillah, wato abin da nake so ka fara da shi shine dai ka karanta da ita za ta riƙa za ta yi alwala, ta yi wankan janaba, har ta yi sallah. Abin farko da nake so ta fara iyawa kenan.
Kana nufin wannan ma bata sani ba kenan?
Ko kaɗan ba abin da sani, ai na gaya maka tun farko. Yadda ka san jariri za ka karanta haka za ka karanta da ita.
To gaskiya ko in haka ne akwai aiki babba, amma babu komai. Zan yi iya ƙoƙari mai abin da ya kamata domin wannan ai ya zama jihadi.
Da fatan dai hakan ba zai gagara ba insha Allah.
Allah da zan iya ƙoƙari.
To ba damuwa, yanzu ka iya tafiya in ya so an jima sai ka dawo, dan ina so a fara yau, yanzu na shiga zan gaya mata. In ka zo har maganar albashi da komai sai ni.
Ai wannan babu komai Malam Nura. Allah dai ya ba mu sa'a. Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ala gafarta malam. Ya ga baka dawo.
Da gani.
Barka dai. Lafiya kalau. Lafiya lau. Madalla. Lafiya kalau madalla. Allah sarki. Madalla. Allah sarki madalla.
Na ba ku zauna.
Lafiya kalau.
Madalla.
Madalla. Ai ka san shi tun daga can na hango ku da yallaɓai.
Eh. Haka ne.
Eh, kuna ta bayani.
Haka ne.
To ni ma na ga bai kamata malam ya wuce ni ban zo ni ma na isa da na saƙon ba.
To.
Eh, na san dai zance ne na karantarwa.
To. Haka yake, haka yake.
Haka ne ala gafarta malam.
Eh, masha Allah, masha Allah.
To ni din ma malam ina so ni din ma a manta sau. Eh, a ɗaura ni daga inda na tsaya.
Haka.
Eh, saboda ni din ba ko ina na je ni ba. Eh, a nan
Ai shi ilimi ko yaya aka samu, akan so a ci gaba. So yanzu ina so in san daga inda ka tsaya.
eh, a nan dai
A izo nawa ka samu a cikin Alkur'ani, ko malamin ma ya fara yin tafsiri da hadisi?
Eh.
Eh, ko ka fara a tafsiri ina ka tsaya, hadisi nawa kake da shi? Sai a san inda za a ci gaba ko?
Eh, tafsiri din sabon sunan wani malamin ne kenan.
Tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma.
Oh, karatu kenan.
Ina ka tsaya? Eh, yawwa.
Karatu shine tafsiri.
Haka yake.
Kaga yanzu ma na daɗa karuwa kenan malam.
Eh.
Eh.
To ai karatu daban, sanin tafsiri daban.
Eh. Eh, ala
Eh, ka iya karantawa Alkur'anin shine karatu.
A alantar kai ba na sa.
Sannan ka san ma'ana.
Na tsaya ran malam. A riga fata malam. Eh, alantar kai ba. Eh, a daidan nan na tsaya.
Haba, haba bawan Allah.
Sai kuma akwai sauran waɗansu kula uzun da suna kaina. Da su ne ke sallah. Eh, kula uzun suna ƙwaƙwalwa ta ban manta su ba.
So, yanzu Allah shi gafarta malam. Duk shekarun nan naka da kake da shi a cikin Alkur'ani mai girma iyakan ayoyi 10 na farko, ai surori 10 na farko, kawai ka iya karantawa, ka sani.
Eh. To, ana gafata malam, ai shi neman ilimi ina ganin ai ba laifi ba ne.
Haba.
In dai ba yar kure kake so ka yi min ba. A to malam, ai tunda na ce a koya min a ɗaura ni daga inda na a min tasau, ya kamata a min tasau malam.
Za a yi.
Eh, a min tasau malam.
Ka yi haƙuri.
Eh, ba komai.
Kar ranka ya ɓaci. Ai ba girma da neman ilimi.
Eh, dan saboda na kusa raina ya ɓaci.
Eh, a ka yi haƙuri.
Allah ya sa ma ban zo nan da sandata ba.
Kin san me nake so da ke? Zan ɗauke ki in saki a makarantar Islamiyya saboda ya kamata a ce a duk rayuwar da ɗan adam yake yi ya karanci addininsa. Kin ji ko? Ni kana da kike gani na. Ban tafi ƙasar waje ba sai da na sauke Kur'ani, sannan kuma littattafan tsarki ban daina karanta su ba har na dawo. Ilimi yana da muhimmanci a gurinki.
To ni kam dole ne? Kafin matsa mun fa.
Ai dole ne, saboda farilla ne musulmi ya tsaya ya karanci addininsa don ya san yadda zai gabatar da komai a cikin addininsa. In baka san ubangijin ka ba da ya zaka bauta mai?
Ayyo, cikina na ciwo.
Ai, cikin gida ya ciwo. An san an yi ciki saboda a zuba abinci, amma ba zai yiwu a ce komai mutum ya kwaso sai ya zuba a cikinsa ba. Ki ci wannan, ki ci wancan, ki ci wannan, ki ci wancan. Wanda sai ke ne?
Na shiga uku zan mutu. Wayo cikina.
Inna lillahi. A tsaya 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 dai tsaya tsaya. Kin ga Ɗauki hijabi ki sa, ɗauki hijabi ki sa.
Eh, dama bata samu matsala ba. Ciye-ciyen da ta yi ne duk ya ruɗa mata ciki, amma kuma bai shafi abin da take ɗauke da shi ba, sai dai a kiyaye gaba.
Abin da ke ɗauke a cikin ta kamar yaya?
Baka san tana da juna biyu ba?
A'a. Tana juna biyu.
Wallahi ba zan yafe ba, wallahi ba zan bari ba, wallahi kuma ba zan bari ya haihu ba wallahi.
Akwai matsala ne?
Ah, ba ku, ba ku.
To ga wannan.
Sai da na ce maka an hana mu a ƙauye mu saurari namiji kan abin nan, sai kuma sai da na ce maka da Allah kakka yi, kakka yi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kuma ka ƙi yin haƙuri.
Kinga, Indo, wannan cikin abin alfahari ne. Kin gane? Ba irin wannan cikin ba ne da ake kyamata. Wato idan da aure aka samu ciki abin alfahari. In ba aure aka samu ciki shine ake ɓoyewa ba a so ma duniya ta sani. Amma wani ai abin murna ne, abin a nuna duniya ne.
Allah ko?
Ƙwarai, saboda kake damu kanki, kin ji?
To.
Wato ita sallah saboda muhimmancinta da girman da Allah ya bata, ita ce ayyukan farko da Allah yake fara duba a cikin kayan bawa. Idan har aka samu sallah ta cika ta yi kyau, to duk sauran ayyukan mutum Allah zai karɓe su. Hajiya, ya haka?
A ba komai.
Ya kuma ina miki bayani kina dariya?
A ba komai, ci gaba, ci gaba.
Ita sallah da ke gani, Allah baya dubanta ya karɓe ta sai akwai tsarkin jiki da na tufafi da kuma wurin da mutum zai gabatar da ita.
Wai har a
Haba hajiya, wai dariya me kike haka hajiya?
Ai malam, ka yi haƙuri kawai.
Au, au, subhanallah, subhanallah. Ashe ke duk bayanin da nake maki da duk wannan matakan da aka ɗauko aka gaya maki akan abin da zai amfane ki, kin tattara hankalinki gaba ki ka cokan ya koma ne akan gemu na?
Sai kuma ka gutsura.
Subhanallah, wa iyaz billah.
Shef. Ba zan san maka ba. Na yi rowa. Eh, ina gaya muku ko? Da muka je muka ga likita ya gama duba ni kawai sai ya ce wai ciki ne da ni. Bayan ai na baku labarin yadda muka yi bayan mun je gidan ko?
Asha.
Maza wai kwata-kwata ba su da hankali. Ba su da hankali, namiji ba shi da kunya ko kaɗan.
Ke Indo? Kina da hankali kuwa? Me kike gaya musu?
Ina ba su labarin aure mana.
Tashi ki bar gurin.
Yi miki me?
Tashi na ce miki. Ku kuma ku tashi ku bar gurin. Ba ji mu da wani sabon salo. Yau kuma ke ce da shan hannu? Dalla cire hannunki nan daga cikin baki. Ba za ki cire ba?
Ke, cira miki.
Na zo wucewa sai na same ta tare da wasu students suna zaune tana ba su labarin duk wani abubuwan da ake a gidan aure. Gabaki ɗaya tana ba su labari.
To haramun ne? Ha?
Ke.
‘Yan uwana mata ne, kuma dole in sanar da su abin da yake faruwa saboda nan gaba za su yi aure. Ha?
Ke, Indo, yau ta shiru. Shekarun ku ɗaya, za ki zo ki tara ƙananan yara kina gaya musu abin da ke faruwa a gidan aure? Da girman ki, wannan ƙananan yaran me suka sani?
Yawa, Rashin sanin ne yasa nake koya musu. Wai kai malam, ba kai ka ce wai in ɗaya daga cikin mu bai san wani abu ba, ɗaya ya koya mishi ba? Ha?
Kuma sai na ce maki hadda maganar aure? Eh?
To, aure ba abu ne mai kyau ba ne?
Ke, ya isa haka. Sai in koya miki hankali, ladabtar da ke. Idan kina yi wa mijinki abin da ke ga dama, mu a nan ba ki wani abin da ke ga dama ba.
To, ku kashe ni. Kashe ni gaba ɗaya. Ha?
Ke, za mu yi maganin ki in ya so a cire ki a makaranta. Kai, Musa! Musa! Ce ka kira discipline master ka ce na ce zo da sauri.
Zan ga ɗan da zai ƙara wani rashin kunya a makarantar nan. Za ku gane kuranku.
Yau Indo ta shiga uku. Ko me za a ma Indo? Oho!
La, discipline master aka kawo Indo ta shiga uku.
Akwai wata zungu
Za ku gane kuranku.
Wallahi sai da kashe ni ku, amma dole sai na koya wa ƙawaye na zaman aure. Haka kawai bakin ciki kuke musu, in ba bakin ciki ba ta yaya inda ƴaƴanku ne da yanzu kun bari an koya musu. Soja, wayo Allah na, na shiga uku.
Discipline, abin da ke so da kai, wannan yarinyar an ladabtar da ita, a yi mata horo sosai ta gane cewa inda ta fito da nan akwai bambanci.
Me nai za a haɗa ni da soja? Eh? Haka kawai kamar wata da ta yi kisan kai. Na tuba soja.
Ke.
Wallahi ba zan ƙara ba.
To yanzu zan maki adalci biyu cikin biyu, ki zaɓi guda. Ilantar ke da bulala ko kuwa da bindiga.
Bindiga kuma me ya haɗa ni da bindiga? Ni ko gadon ta ba na so in yi. Gwada min ka mun bulala 100. Wallahi ta ka haɗa ni da bindiga, ka je can da bindigan ka. Ya Allah na da na tuba, wallahi wallahi na da Allah ba zan ƙara ba.
Kawo hannu.
Allah soja ka haƙuri.
Hannu. Kawo hannu, kawo. Biyu. Uku. Za ki ƙara? Za ki ƙara daga yau?
Wallahi ba zan sake ba har abada wallahi.
Gaban abadan ba za ki sake?
Ha? Allah ya Allah ya.
Ke Allah me?
Allah ya maka albarka.
To.
Da uwarka da ubanka.
Allah ya masu me?
Allah ya masa albarka.
To,
Da uwarka da ubanka.
Kika ce masu me?
Uwarka da ubanka.
Kika ce me?
Allah ya masa albarka.
Amin. Kika ce me? Ina fatan kika ce masa me?
Uwarka da ubanka.
Kika ce me?
Allah ya masa albarka.
Amin.
Albarka.
Lafiya ne, ka ga da take uwata. Ina sa da ƙyale ta. Amma sauran kaɗan dariya ta kwashe min wallahi.
Je ka kawai, ba damuwa.
Sauran kaɗan yau fa 2 ga wata.
Eh, ba damuwa, ba Ai zan duba abin nan, za a sallame ka insha
Yanzu ban ji an Sauran kaɗan. Allah ya taimaka. Sannan ku da aiki. Hajiya, na ga ɗan wake waje, na gode.
Ni kuke wa dariya ko? Eh? An kai ni an ji an haɗa ni da soja ya zane ni, shine kuke mun dariya ko? Wallahi sai na.
Kar kuskura ki taɓa wata a cikin ajin nan. In ko kika sake, zan je in kira miki sojan nan.
To kai din baka ga abin da suke mun ba, baka ga dariyan suke mun, baka gaya musu cewa su daina mun dariya mana. Ha?
To shikenan, ya haƙuri, sun daina dariya.
Ni kan ma su bari, ai a kusa nake, duk wanda ya mun sai na masa.
Ke Indo, ki daina cin abinci, aji ne fa.
Aji masallaci ne?
Ke, aje ki dan ki daina ci.
To mana, zan gama wannan, in na gama wannan ba zan ƙara.
Mangwaro nake na ci, bari yanzu in tsinta in tafi.
Amma kuma kin san tunda ba baki aka yi ba, sata kika yi?
Saboda mutum shi kenan ya shiga gidan ubansa ya yi ya tsinci mangwaron shi ne laifi?
Indo, waye uban naki?
Kai mana. Ba ku kuka ce mana ku iyayenmu ba ne, mu kuma iyayenku ba ne?
Haka ne Indo. Kwarai da gaske mu iyayenku ne. Don haka kin ga idan kina so ki zo wurin matana ki tambaye ta da abin da ke so za ta iya baki. Kin ga akwai nunannu masu ta ɗauka ya ta baki. Amma daga yanzu kar ki ƙara shigowa bata sani ba ki ɗauka, kin ga kin yi sata ki.
Duk wanda za su shigo, na yarda da yara ƙanana su shigo su nemi mangwaro, amma ban da wannan gwandamemiyan yarinya. To wai ita ma wace ce wai wannan?
Ɗaliba.
Ah, Indo, ku ce ki tafi class. Kin ji ko? Yayi daidai Indo. Ah, ko kina so ki san ko ita wace ce? Mu je ciki zan gaya miki ko ita
Ni fa ban gane ba fa gaskiya.
Kai baki da mutunci ko? Kika ƙyale ni kika tafi. To wallahi ba a kama ni ba. Kuma an ba. Kuna ganewa? Eh, muna ganewa. Eh, muna ganewa.
Yanzu da na biya wa irin wannan tsari, wallahi tallahi da yanzu ba na da ban dogara da kaina ba. Ba zan yi ba. Ba ɗaya ga da kai da ƙarfinka da komai ka zo kana bara. Ka kashe zuciyarka. Ta, je ka ta yi. Ta yi! Yau ko san Hannatu ya yi.
Gani.
Hajiya.
Ina ka samo kusai da koko?
Ai, in kika zagaya nan baya, akwai abin nan a Hannatu, ita take yin kosai. Ramatu take kawo kunu gurin. To shi yasa kullum da safe, kin san wannan mai girkin taku. Wannan kuku ake cewa ko kuka? Wannan kuka din ba ta kare abinci da wuri. Wannan kuka din ba ta kare abinci da wuri. Ni kuma ba zan jira ba. Ni kuma karya nake da wuri.
A'a, ni ma ban karya ba wa.
Na?
Kaɗan bani, kuma mijina ma ya tafi. Bai karya ba.
Eh, to.
Ko za mu kai mishi?
Na sani, na sani, wallahi na san ofis din. Na sani, na san ofis din, zan kai ki hajiya.
Ko kin kasa a ƙauyen mu fa ana kaiwa mata, suna kaiwa mazajen su abinci a gona.
Ai birge mijinki zaki, zan kai har inda yake gana da manyan mutane yake rubutu, na san gurin. Can ciki zan kai ki ciki. Eh, Allah sarki. To, hajiya da ikon Allah. La ila. Ah, hajiya. Ni fa dan tsaya daga nan tukunna. Dan tsaya tun da muke tafiya ni na gaji. Ya kamata ki tare mana a Daidaita Sahu, in tare mana a Daidaita Sahu mu hau Keke NAPEP.
A'a, ni fa sai na zagaye garin nan kaf.
Sai kin zagaye gari? Sai kin zagaye gari. Ko da yake ba mamaki saboda duk kafar ki ɗaya ta kai tawa uku. A to, ai dole ki ci a zagaye gari. Da ni wallahi na fara gajiya. Kuma ni yanzu hajiya ba wai zuwa gurin nan ba. Akwai wani mai tsaya a guri, sakatare ko manaja. To ni kullum na je sai ya zabga min turanci.
Mene?
To ni da cikin turancin ba wanda yake bata min rai. Sai wani wanda yake ce masa sacrifice ɗin nan. Wallahi ban gane shi ba. Ni duk maganar da za ka yi min ka gaya min wanda zan iya fasararsa. Zan gane fasararsa. Hajiya ya wannan kuma. Ki cire mana.
Da shi aka tsoro da.
A'a, ki cire hajiya.
Abin da nake so da ku, kowa ya tabbatar da cewa ya file report ɗinsa ya kawo. Saboda lokaci yana gurewa. Sun ji ko? Shi ne abin da nake buƙata ke. An gama su, an gama.
Eh, nan ne. Nan ne. Lafiya, ke lafiya?
Kuma mahaukaciya ce.
Ni fa ba mahaukaciya ba ce ba.
Please get out.
Kunga, kunga. Meeting ɗin nan ya kai. Kowa ya tafi office, kun ji?
Okay, sir.
Ba da masa. Menene? To, ba wani abu ne, Indo ce matata, sai kun san halin da muke ciki, kuma haka nake son ta. I love her.
Nura, Nura, calm down. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. A hankali, a hankali.
Komai zai zo ƙarshe insha Allah. Sai an jima.
Yawa.
Allah ba mu alheri. Eh.
Kai
Alhaji.
ka kawo ta gurin nan. Dan na san cewa ba ta san hanyar ofis gida ba.
Eh.
Kai ka kawo ta diya da aka yi. Ka bar min gida kuma a buɗe, ko?
Wallahi ran kai daɗe gida ba a kulle yake ba, a buɗe yake ba. Ko tinkiya ba za ta shiga cikin gidan ba, a rufe yake, ruf na rufe shi. Ta sa ni a gaba ta ce sai mun kuma wallahi da kafa muka zo. Na yi mahau a daidai ta sau ta ki.
In kana ta ihu na gani baka facci abinci da safe ba, sai na siyo maka kosai da koko na kawo maka.
Na ji, ji.
Eh, ga ƙofar nan. Ga ƙofar nan.
Na, Nura, wai tibin ma a
Ba TV ba ne wannan kwamfuta ce.
to wancan da yake can fa na
Yalla bai. Yalla bai da Allah a gafarce ni, a haƙuri.
yanzu ni ma ina
Kai, zan ci mutuncinka.
Ya haƙuri. Ya haƙuri ranka.
Wallahi zan ci mutuncinka.
Yalla bai a gafarce ni. Ita ce ta sa ni.
yanzu in kai yanzu in ni ma na gama karatu za a samu mun aiki a nan?
To.
Za a samu miki aiki.
Sha?
In kina so. Kinga, da Allah, bari intercom ne nan. Ki zo mu je gida, mu tafi gida kawai.
Ai ba yanzu kake tafiya gida ba.
Yau yanzu na ga damar tafiya. Mu je.
Ni gaskiya ka bani yanzu.
Mu je. Zan ɓata miki rai ido idan muke wuce ki.
Goat, goat, akuya. Book, littafi. House, gida. Goat, house, littafi. Dog, dog, kare.
Gaskiya kin yi ƙoƙari. That's very good.
Thank you.
I had a thank you.
Idiot.
Ah, idiot kuma. Kinga. Idiot fa zagi ne.
Ji nake ana faɗa.
To ki daina, ba kyau. Ina so ki shirya gobe za mu je mu ga su Alhaji, idan muka gaida su za mu wuce ƙauye kuma da ke da muga goggo.
To, da ina son ga ƙauye.
Na, wannan teburin naki. Ai, ni in ba hannun nan na sa ba.
To ga dai waji nan bayan ka.
Ai ina. Launin ki faɗuwar wata mota, ai ni dan ina wazandi ina, ai ba ni ba ne. Wato kin san abin da mutane da yawa ba su gane ba. Kun ga abincin gargajiya? Wayo, ai shi ne abinci.
Assalamu alaikum.
Anu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, Nura. Indo?
Salamu alaikum.
Kuna tafa shi.
A'a, a'a.
Sannu ku da zuwa.
Kai, sannu ku da zuwa.
Abba. La, Abba dambu.
Ɗauki, ibi, ibi. Ɗauki ka ci. Kai. Kai sannu. Ki riƙa ci sosai, ki riƙa ci, ki riƙa ci. Ha.
Na ci baka rabo kai dai da ba da dariya.
Abba. Kawai babban magana.
Eh?
Albishinka.
Goro.
Abba ciki mai da ni.
A'a, ke dan Allah. Allahu akbar.
Ye!
Kin ji ciki.
Ikon Allah. Wannan wace irin surika ce wannan?
Ba sai ka ce mini abu ne mai kyau in gaya wa kowa da kowa ba. Ni yasa na baya gaya ma Abba. Yanzu ana magana kana.
Kina ji Indo? Ki shiga ciki, akwai magana da za mu yi da Abba.
Allah?
Kin ji ko? Ki shiga mana na ce.
Ibi ki cikin yi. Dantsi ki cika hannunki.
Kai, abu ya yi kyau, Nura Dini. To, ciki. Amma Dini.
Na?
Amma da gaske ne magana yarinya, zance yarinya ko ka dai manta ne kawai? Kai mata ciki?
Umma, kaga Abba gaba ɗaya sai ne ya firgice a waje, ina gaya mishi daɗi ya sa gaba ɗaya sai ne ajiye abincin da yake ci. Umma, ko in buɗe miki ciki ne?
Haba! Haba Indo.
Wai za ki gani ne ko ya fara mu?
Kin fiye surutu da yawa. Mutum tun yana faɗin abin da ya dace har yanzu yana faɗin wanda bai dace ba?
A'a. To ai Nura ne ya faɗa, ya ce abin alfahari ne kuma abin ne mai kyau, kuma kowa da kowa za a iya a sanar da shi. Shi ya
Ya isa haka nan. Ke baki san mu surukanki ba ne? Ko kuma ke baki san kunya ba ne? Baki san al'adar Malam Bahaushe kunya ba?
To ba duk ɗan dangi ɗaya ba ne?
A'a, to mu fa Hausawa ne, kuma al'adar Bahaushe kunya.
Kunya. Ta. Kunya. Sarakai. Wo.
Za a sha biki. Bar mani mai coge, ina jin ko ta daina kada a mada sai ta dawo. Alquran. Amma ba haka ba. Da gaske ne?
Wai me ɗin?
Abin da ta ce.
Abba, ai bai kamata kan mu wannan tambayar ba.
Ka ji shaya. Saboda ba za maka irin wannan tambayar ba. In za ka faɗi gaskiya, ka faɗa min gaskiya.
Haka ne, wata 3.
Ya? Allahu akbar. Ya? Wata 3. Da uba to da ka ce ba ka santa. Shi ma wannan duk yayyan ne? Ya? Ya? Ya?
To ai Abba, akwai hakokinta ne a wuyana, ya kamata a ce na sauke mata da hakkin da yake ya rataya a kaina ko?
Dole ka sauke. Eh, dole ka sauke.
Amin alaikum salam.
Ah, ya Nura. Yanzu kake tafe? Ina Indan?
Tana ciki.
Akwai albishir. Alquran. Akwai albishir. Ah, ai za a sha amada a gidan nan.
Ita wadda sanadiyar auren. Wa alaika salam Nura.
Na zo?
San da zuwa.
Yawa, sannan ki.
Ai yanzu nake gaya wa Umma cewa cikina ya kai wata 3 yanzu. Kuma ina ce mata za mu yi mata tukura.
Oh, oh, oh. Nura, na ga haƙoranta ƙarƙasar sun wanke tas.
Ai ana kai ma ba a ƙara sai mata aikin da za a yi ba ne, amma aka ƙara san Allah ya da gaba ɗaya wannan ɗan ma zai goge.
To Allah ya taimaka. In doke nan, bari in kawo muku ruwa. A za in tashi, al'amarin na girma shi na ta ƙara ɗaukaka. Ga ruwa ku sha.
Umma, ni fa ba zan sha ruwan nan ba.
Wane ruwan ke baki iya sha?
Wannan.
Me dalilin da yasa baki iya sha shi?
In na sha ruwan nan a ciki na sai ya zube. Ko dai baƙin ciki kike min ne kike bani irin wannan ruwan ne?
Amma ke bai zida naki cikin ba. Sai ke cikin ki zai zida. Wannan ruwa da kika sani shi kika sha tun kina cikin ciki na. Kuma aka haife ki da shi, aka yi miki wanka da shi, aka yi miki komi har kika girma. Har yanzu kika yi auren kika ce binni. Zaki ce ke naki cikin bai shan shi. Kuma wancan lokacin ma ruwan da kika sha ya fi wannan datti. Dan yanzu an kawo mono, ci gaba ta zo. Da kanwa da mu da tumakan mu duk wuri ɗaya muke shan ruwa.
Gaskiya ni ba zan sha ba. Yanzu ai wannan kai gashi.
Gashi ba ki sha?
Kai gaskiya Umma, idan na koma birni sai na je na duba likitan nan. Zan gaya mishi irin abubuwan da kika dingi dura min ina cikin cikinki. Wataƙila akwai wani abu, wata cuta yana nan yana jira. Kai, kin cutar da ni wallahi.
Lalle sannu Nura, kana da haƙuri. Indo an ba ta lambar yabo garin nan, ta fi kowa wauta da sakarci. Allah ƙara baka haƙuri kaji.
Da. Gasu kakon Malam Audu, la ila Allah Allah ka yafe mana. Ka san me muka aikata a nan? Satan kiɗa muka dingi kullum sai mu zo mu saci gida.
Sarki. No! Wallahi Malam Sadiku gonar ce. Wallahi ni da Habi, Allah sarki Habi. Habi ƙawa kenan. Wallahi tare muke zuwa mu wawuro mu wawuro mu wawuro, idan ta sami sai ta ɗauke ni kamar wawuya. Ni kawai sai in yi da abubuwa in yi gida.
Lafiya?
Tsaya, na ga wani abin da nake nema tun.
Indo?
Eh?
Lafiya ke lau?
Eh.
Ke me kika ɗau mota ne? Kin ɗau mota jaki ne zaki zo ki tsere mota haka? Wai ina zaki ne? Indo! Indo! Inna lillahi, Allah ya haɗa ni. Ina zaki haka ne? Wannan ko aljannata ne suka tashi? Me kika ɗebo ne? Har yanzu bai shiga me kika ɗebo ba.
Ni kawai na ce maka kawai ka bari kan ma ka tambayi ni, mu je kawai. Wani abu ne mai amfani sosai. Ni ake wa horo, ni aka yi wa duka, bulala fa. Ni in zo.
Kin san wannan menene?
A'a, ban sani ba, sai kin faɗa.
Za ki sani. Me zaki? Ki bari yarinya. Ba wani kwancewa, in kika kwance yanzu wallahi kashinmu ya bushe gaba ɗayan mu cikin makarantar nan.
Menene amfaninsa?
Ƙaiƙayi ne. Zan fara mu abin da headmaster ya sa aka yi mun nan. Shi fa na kawo. In aka hura mu mutum wallahi komin girman ka wallahi sai ka yi fitsari a wannan. Me? ‘Yan makarantar Bokoko.
Akwai karatu, akwai sallah.
Kin ga shi can? Bari ki ga abin da zan mishi sai kin yi dariya kamar ki yi fitsari. Saboda dole in rama abin da ya yi.
Ke Indo, headmaster ne fa.
To ubana ne shi.
Yau ƙuran nan ta yi yawa yau sosai wallahi. Wannan wani irin ƙura ne yau? Ƙuran nan ya yi yawa yau fa. Kai. Oh. Kai. Wallahi dole. Wayo.
Ah.
Subhanallah.
Yalla bai lafiya? Yalla bai.
Wallahi ba. Ban sa abin da yake faruwa ba wallahi, wata kure-kure. Wayo! Wallahi. Wallahi ban sa abin da ke faruwa ba wallahi. Kai.
Ah, sa, me ya faru sa?
Ya tuɓe rigansa.
Ai ba ma rigan zai tuɓe ba. A wandon shi sai ya tuɓe, na rantsi da Allah idan har ba su shigo da shi ba.
Wallahi tallahi.
Ranke da ya. Oh, ranke da me faru? Oh my God.
Kai.
Ka mana, ka mana ma.
Ku so samu. Ku so samu, ku so samu. Ku so samu. A so sa. A so samu. A so samu.
Wai ya za a yi faru? Kar mu taɓa mu ma kuma na ga yana ta
Nan wuraren kuma. A so samu. A so sa. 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 A so sa.
Asosa, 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 Asosa.
Principal.
Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus